Me a cikakken sunanka?
Mustapha.
Ya kuke da wannan?
Wanga. Gidan mu guda.
Wanka ne ko ƙananka ne?
Ƙanina ne.
Shekarunka nawa?
Ban san ko shekara ta nawa.
Shi shekaru ne na?
Wallahi ban sani ba.
Daga ina kun ka zo nan garin Gusau?
Da an ka kai mu dai makaranta a Bugga nan ne gabas.
Gabas?
I, wurin Rawayya a Bugga Sakawa.
Ku 'yan wani gari ne?
'Yan Mahuta ne.
Ina a Mahuta?
Nan ne wurin Dafat.
Wurin Dafat. Ok, nan wani ƙauye ne kusa da Gusau ko?
Eh.
Na gane.
To da an ka kai mu can ne, to shi malamin bai zanna. Ba mu san kuma ko gawa za mu biya ba. Sai babban mu ya ce mu dawo gida. Mu ce ba mu san ko gawa za mu biya ba. Mun ka dawo sai an ka biyo mu.
An ka biyo ku?
Eh. An ka hana mu zanna gida. To da sahiya ta yi sai an ka ba mu 200. 200 huɗu. Sai an ka tara mana ɗan mashin sai ya hau da mu. To bai ma ida kai mu can garin ba. Iyaka ɗaya aje mu nan titi ya wuce wata. To da aje mu titi sai wanga ciki ne na ciwo sai mun ka dawo.
Mun ka dawo ina?
Gida.
Ƙasa kun ka dawo?
Eh. Da mun ka dawo sai an babanmu sai ya ce ba mu zan muna mai gida. Sai ya biyo mu sai da kawo in gaba sai ya koma ta gida.
Ina a gabas?
Nan ne wurin titin jirgi. Sai ya koma ta gida, mu kuma sai mun kai nan Janyo. Sai ga wani mutum ne sai ya ce an kai duk mun ka abun ga. Duk mun ka gaggaya mai, da mun ka gaggaya mai sai kai mu ga wani tsoho. Sai an ka buga mu wanga waya sai ya ce ya kawo mu. To da ya kawo mu wannan mutum sai koma ta. Mun ka kwana nan gidan wanga mutumin. Da sahiya ta yi sai mun kai nan ne.
A ku da kun ka biyo hanya da an ka aje ku a cikin daji, ina kun ka yi nan zato? Kun san makaranta, kuna kai kanku ƙasa?
Garin gaskiya akwai nisa wallahi.
Kuna kai kanku ƙasa?
A'a.
To shi dan mi babanku ya aje ku wurin?
Ba shi ya aje mu ba, wani ɗan kabu-kabu ne.
Eh, bayan kun dawo gida da an kai, ba bayan kun dawo gida ba? Ba bayan kun dawo gida ba, an ɗauko ku an kawo ku cikin daji ba?
Ba da mashin ya kawo mu ba, biyo mu dai ya yi.
Ok, biyo ku ya ƙasa.
Eh.
To kuna iya zuwa can inda za ku je makarantar ƙasa?
A'a.
Eh?
A'a.
To sai to mi kawo ku dajin ke nuhi?
A to gaskiya kun ban san biyo mu dai nan ne, da ya biyo mu da ya gare mun yi nisa sai koma ta. Da ya koma ta mu kuma sai mun kai nan cikin Janyo mun ka zanna sai ga wani mutum.
To me ya kawo ku, dan mi kun ka zo yi a cikin Janyo?
Zuwa ɗin mun kai ɗaya nan mu zanna mu huta mu a tashi mu sake wani wuri.
To ina an manufar ku na za ku tafi?
Cikin Gusau.
To kun yi son ku yi karatu ne cikin garin Gusau ne ko ko dai?
Eh.
A can garin ku babu makaranta?
Akwai ta.
Shi wancan gudan can an ka sa shi.
Ba ku karatu ne a cikin makaranta a cikin ku uku ne, ina gudan yake?
Yana can shi inna ta ta sa shi can.
Yana can shi inna su ta sa shi can makaranta.
To baban ku mata sai nawa?
Biyu.
Kai ina innaka take?
Tana gida.
Shi fa?
Shi ma tana gida.
To shi wancan?
Inna tana gida.
Inna tana gida.
To kuma ka ce matar babanku uku. Wai biyu.
Biyu.
Eh, shi wancan ne ƙane ne, ɗan ɗan ƙane ne.
Ok, ɗan ɗan ƙanin babanku ne.
Eh.
Ok. To ku kun son can makaranta cikin garinku ko kuma dai kun son ta nan cikin garin Gusau?
Mun yi son ta can garin mu ɗin.
To don me ba a sa ku can?
Cewa sun kai ba su sa.
Eh?
Cewa sun kai ba su.
Cewa sun kai ba su sa mu can.
Ba a karatu ne can?
Ana yi. Shi wancan har ya biya abin da an ka aza mai tare da shi.
Yanzu hizon ku nawa?
Ba mu yi hizo.
Ba wanda ya hizo ko guda cikin ku?
Eh.
Ana Babangida Usman.
A shekarun ka nawa?
Mahuta. To shekaru na za su kai 40 ko 45.
Waɗannan yara da sun ka tashi nan zazzaune yanzu haka, ya kuke da suwa?
Ɗiyana ne da Mustapha da Ibrahim.
To ga su ɗauke da kaya da kuma alluna.
To, alhamdulillah.
A cikin garin Gusau. Ya an kai sun ka zo garin Gusau?
To, alhamdulillahi.
Ko in ce an kai sun ka bar gida?
Alhamdulillahi, abin da ya sa na farko na sa su makarantar boko sun ƙi. Na biyu na sa su makarantar arabiya sun ƙi, ta nan gida ta Malam Tanimu sun ƙi. To a taƙaice na ce masu to daga cikinsu su uku ne waɗanda wace sana'a suka iya yi daga ciki.
Shekarunsu na duka kowanne?
To kowanne yanzu zai kai shekara ko 14 ko 15.
Dukkansu kowanne?
Eh, a shi wannan an riga shi haihuwa, Mustapha. Shi a babban su. Wannan Ibrahim din.
A waɗannan tashi ne?
Eh, shi da ai. Wannan ɗan wanda aka gajeren shi a yanka riga haihuwa. To shi zai 14 ko 15. Shi kuma wannan daga bakin 13 zuwa 14. Don akwai tserewar shekaru. To sai ni kira su na ce wace sana'a kuka iya yi? To da kun ga an tura ku makaranta, in na tafi ni ma wurin nau aiki, uwayenku mata su yi ku tafi makaranta ku kiya. To wace sana'a za ku kama? Shi wannan yaro ya ce yana iya sana'a rake, Ibrahim. Shi kuma Mustapha ya ce shi bai sana'a komi. Shi bai iya yankan rake. Na ce to ya za a cewa kuma an ansa ku makaranta ba ku zuwa? Sai dai ka te kai ta yawon banza, kai kuma in kai sai da raken nan, ai ya kamata lokacin makaranta ka tafi. Baya zuwa. Sai dai su je suna ta yawo, suna ta yawo, suna ta yawo. To a taƙaice wannan Mustapha ɗin ya biye yaran banza sun ka je, ba ni nan ma ina wurin aiki, ina dawowa sai aka ce sun ebo dawon mutane. Sun swato ta, don swata ma ce tun dai ba ba su an kai ba. Sun je sun sayar, an kira ni. To a taƙaice ni saboda rayuwa ta ɓaci, na ga dai ni dai ina iya kai na a gare su. A yunwa dai, wallahi gidana ko da nake haka ba a cewa ina da yunwa. Bakin gwargwado ina iya kai na da su. Na ce to, tun da yanzu sun ƙi yi nan, akwai wansu wanda ya sauke ke can Saƙawa ɗin nan. Sannan akwai yata wurin kuma. Na ce to, zan ɗauke su in kai su can wurin karatu. A taƙaice na ce to, su ma wannan Mustapha ɗin, saboda lokacin an yi kes ɗin, amma ni ban tai wurin kes ɗin nan ba.
Wani kes kenan?
Na swata da ya yi wannan yaron. Saboda ina baƙin ciki a zanna a ce ɗan ɗana ya swata. A taƙaice ban bashi da yawa, ban bashi da kisa ba, ina iya kai na. Ƙanina su sun ka kashe kes ɗin nan, sai da aka yi mana ta kusan 10,000 wani abu. Shi ɗaya ne wannan yaron. To sai na ɗauke shi. Shi wannan Bashari ɗin ɗan ɗana ne, shi a babban ɗan ɗan nau. Na ce ga yara na nan, a je a kai su makaranta. In ka tai ka ba malamin nan waya, mai waya da shi, ni ma zan tahi in na samu lokaci. An haka su, ina ganin sun yi sati ɗai cikin na biyu. Kafin ma su yi sati guda, an kai su Narba na teran Juma'a. Ni je ga malamin nan, ni kira shi, ni danka, ni ƙara danka mai yaran nan ga hannu ne. Ni ce to yaran ga duk aikin da suka yi min, na yahe shi. Makarantar su nika sosai sun sabki. Sannan in akwai wata buƙata kuma, kai da an malamin nan, ka kira ni ta waya. A yi masu bakin gwargwado abin da Allah hori. Tunda ya ta maka aure gidan. Ya ce to, Ubangiji Allah taimake mu sa'a, mun kai addu'a mun ga taso. To ana nan an kwana na kwan uku da zuwa huɗu, sai ga sun dawo gida. Kuma a taƙaice yaran da sun ka dawo gida sun yi kwana ɗai cikin na biyu ma ban sa su ga ido ba. Ban san inda suke ba, ban san inda suka kwana ba. Ko ba haka ba? Sannan sai uwayensu mata sun ka ce to, kun ga suwa ne, bawan Allah ga yana iya kai da ku, kuma makaranta ce ya kaso ya sa ku. Ba cuta ba ce, alheri ne gare ku kuma in kun kai karatun nan.
Ƙwarai.
Mu ma gare mu alheri ne, tunda kuna iya ceton mu akan karatun da kun kai.
Ƙwarai.
Saboda mu uwayenku in ba mu tsaya ga lokacin da mun kai karatu ba, to ku ɗiya ku tsaya ku yi.
Kun ga wanku ya tai ya sauke ki, duk addu'ar da aka yi da komi da abin da Allah ya ce a yi, na yi ma wannan yaron wanda ya sauke ki. Ku zo, kun ga kuɗi 400, saboda in aka kai ku Rawaya to kuna iya sa garin nan ba tare ma da na sani ba. Aka goyo su da mashin an ka tai da su. Da aka kai su Rawaya, su kuma da an ka aje su nan kawai, ashe ba su tai ma wurin karatun ba, ba su tai makarantar ba, kawai sun ka kwana sun ka dawo su. Ni kuma ina nan ina faci ina tashi, ko da zo sun isku su nan, sai ni ce, shin ku ba ku tai karatun ba? Ai daga na kawai sai sun ka rugo da gudu, sun kai ta gudu. Ni ce to amma ai bari in taya ta, ai dawowa za ku yi. Tunda ni abin da su da su tsaya, in sun ka tsaya me ya kawo ku kaza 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 kaza, ko ba haka ba, sai in ɗauke su in koma goya su ga mashin in tai da su. To sai sun ka tsere kyau su sun ka dawo, ba su son su kwana, ba su son su kwana inda nake gidan, kuma ba su son su kwana gidan abun ga. Ni ce to sai sun ka ce sun ka tsere ki, ni biyo su ban ga inda sun kai ba. To haka da maraice sai da aka ce ma an gane su nan wajen magina ƙasa ta nan Mahuta wajen mu. To yau da sahen ma sai da ni zo wurin na biyo na zuwa ga ban gane su ba. Sai ce a to su yaran ga haɗin makarantar na abba su yi, ai suna iya dawo su. Su dawo mu zanna da su mu ji shi ina suka son a kai su. Ko ba haka ba? Tunda sun ƙi ta gida, shi ina suka son a kai su? To daga bakin nan shikenan sai suka ban gane su ba. Yamma yanzu ma nan sai ina magana su sai ga wanga ya zo ya ce ma ai ga inda aka gane su suna yawo suna da humara in tau. Na ce to ai alhamdulillah ba komai. To ni kaji abin da ɗaya da sa sun ka ɓata min rai da waɗannan abubuwan da suka yi, da sun kai har na kai su makarantar kuma sun ƙi zanna. To yanzu a zan yi da su?
Akwai magana tun yaushe ka fara yunƙurin kai su makaranta?
Ya yi kwana 10 ma.
Tun yaushe ka fara yunƙurin kai su makarantar boko ko makarantar arabiya?
Makarantar arabiya? To ba tun yaushe ba. Makaranta ga wanga lokacin dama ga wanga shekarar ni alƙawarin zan kai su makarantar.
Ba su taɓa, ba ka taɓa kai su wasu yankaran?
Eh, can ba. Can ba taɓa kai su ba. Ai bayani na nan cikin gida nan da ka sa su su yi makarantar. To ba su yi. Kusan shekara nawa ma ba su yi. Tun suna yan ƙanana ana ba su alluna, yan ƙanana ma ba su zuwa. Da sun kai wayo ko sai sun ka ɗauki, sun ka bar zuwa. In aka zo aka ce ba su zuwa makaranta, in ce to ku uwayensu mata me hana ku zanki tura? Sun ka ce wallahi sun tura su ba su zuwa. Kuma ni ina tura su kuma ba su zuwa. Shi ma malamin da kaina ya sani ana tura su. Ibrahim ma sai da ya ce shi ma Ibrahim lahiya yake? Na ce to lahiya lau yake. Malam in na ce su yi zuwa wurin karatu ba su zuwa. Kuma ni ina hitan ta neman abin da zan ci kuma ba su zuwa. To a zan yi da su? A taƙaice gashi yanzu sun jawo sun fara, ya fara bin ɗiyan banza, ana zuwa ana ɗauko kayan mutane. To daga nan shi ina ka san inda mutum za.
So ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun ka sani da suna Ɗan Sule Masta Janyau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga waɗannan yara an cinto an kawo maka a gidanka tun jiya, kuma yanzu ga shi mahaifinsu an gayyato ya zo gare ka, na cewa su sun faɗa cewa makarantar suka so ba a sa su, shi kuma mahaifinsu ya ce ya sa su da sun ƙi. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin cewa an yi abin da dace?
So kamar da muke faɗi, mu dai inuwa ce ba mu kyamar kowa, kuma tamkar jijji ne, kowace irin shara an kwaso aka zuba gare mu ta yi daidai. Wannan yara jiya cikin dare bayan sallar magariba aka kira ni cewa ga wasu yara an tsinta cikin daji guda biyu da kaya ɗauri cikin buhu, wai babansu ya kawo su cikin daji ya zube su ya koma, cewa sai sun koma makarantar allo, makarantar almajiranci kenan. So almajiranci abu ne mai kyau. Kusan manyan mutane in ka gansu nan cikin jihar Zamfara ko kuma cikin garin Gusau, daga almajiranci suka fara, tun daga Nijar har zuwa ƙasashen ƙasa da ƙasashe daban-daban. So amma yanzu abin da ke faruwa, zamani ya canja, ya lalace, ya gurɓace. Ina kallon TikTok, YouTube da sauransu, Muna gani da ake satan mutane. Duk abin da muke nan ofis ba muna yin shi don cin mutunci ba ko tozarta ko kuma ɓata wani future, ba haka muke yi ba. Ina so mutane su fahimta kamar kallon fim ne. Kallon fim darasi ne, wa'azi ne, ana gwada mutane abubuwan da ke faruwa cikin ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban, wurare daban-daban. Muna yin shi ne a matsayin haɗakarwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, don mutum ya gani gobe in ya ga wanda zai irin wannan ya ce ya bari. Don mutane su gane cewa ana yin abu kaza cikin duniya ba don cin mutuncin kowa ba. Harkar almajiranci ta yi wuya. Yau babansu da kai ne yaka cewa sata suka yi, sun yi sata. Kai da ka kasa mulkin yaro yana hannunka, ya za ka kai shi ka sa cikin dubban ɗiyan mutane? Yau nan cikin jihar Zamfara akwai almajirin makaranta da aka kama ya yi fyaɗe, akwai wanda aka kama ya yi luwaɗi, suna gidan yari, ana ganin laihinmu. So yanzu haka bayan waɗanda muka kama sun yi luwaɗi a makaranta, yanzu a wai sun yi fyaɗe a makaranta, yanzu haka akwai wasu guda biyu ko uku da sun ka sake yi duk a makaranta guda. Kaga ɗabi'a ke sata ɗabi'a. An ɗauko yaro mara kyau guda an sa cikin mutum 100 ko mutum 150 ko mutum 200, kaga zai zama sanadiyar ruguza wata al'umma. So bisa ga haka uwayen ɗiya su sa jin tsoron Allah. Dukkan mu kiwo an ka ba mu, kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu abin da ya ba mu kiwo. Kana ɗiya da dukiya musiba ce gare mu, da matanmu an ce duka makiya ne gare mu. Wanda yake duniya kake iya taimako wanda kake so, da zaran an tai lahira babu ka iya taimakon kowa, ko kana son mutum ba ka iya taimakon shi. Kuma wannan magana Allah ce. Kuma Allah subhanahu wataala yana faɗa masu kunnen ƙashi, wayanda ba su ji ba su ganewa, sun ji wa'azin sun take, sun sani sun take sanin. Kana karatun ma wacce kake yin karatun? Ko wani mutum da Allah ya sauka ya ce bauta masa, ya karatu, ya san Allah, ya san dokokin Allah. Kamar da malam mai littafi na 'yan firamare na addini yake cewa babu yana halata, wala yahillu lahu, babu yana halata gare ka an ya fa'ala fi'lan, ka aikata kowane irin aiki, hatta ya'lama hukumar Allah fi, sai ka san hukunce hukuncen Allah cikin wannan aiki. Idan baka sani ba, an ce wa yas'alul ulama, ka tambayi malamai, malaman nan ba 'yan ashararo ba. Sai an ka keɓe an ka ce wa yaqtadi lil mutabbi'ina li sunnatina nabina sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana dukkan masu take sani, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun kafirun zalimun. Duk mutumin da ya karkata ya sa son rai ko son zuciya don wani matsayi ko wata kujera ko wani mulkin da Allah ya bashi, tun daga na kula da ɗiyanka har zuwa wata mahukunta har zuwa shiga tsakanin mutum biyu, za ka tabbata a matsayin kafiri, fasiki, azzalumi. Kana mutanen da suke kaucewa suna ji suna zama masu kunnen kashi, Allah subhanahu wa ta'ala cewa malakum la tarjuna lillahi waqara. Daga ayoyi daban-daban Allah ya sauke cikin Alkur'ani wanda ya yi su ne akan musulmi, akan masu imani. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen duniya da mutanen ƙasashe daban-daban, mu koma ga Allah sai Allah ya taimake mu. Kamar da na faɗi can kwanan baya na malam mai bakan da ya sanar da mu cewa zamanin rikicewar duniya in ya kusanto kowa ya sani. Kaga manya sun so gaskiya, maluma kuma sun take sani. Kaga kara sai mai dukiya, in baka da kuɗi kai ke kuskure. Kaga mata yara kankana sun ki aure sai yawo su. Kaga aure ba yardar wali, babu aikin daidai sai da suna shi da yawa. Zamani na daɗin fasikai, muminai kuma za su tagayyara. Ina muke? Wanda yake dukkan mutane sun sani, kowa ya san daidai, kowa san gaskiya, in dai kai musulmi ne. Don me za mu take a sa son rai ko son zuciya? So ina kira ga mutanen duniya da mu koma ma Allah, sai Allah ya taimake mu. Kuma dukkan masu neman mu wannan office na Human Rights Defenders a jihar Zamfara, wanda yake office ne da ke tunkara ƙasa gabaki ɗaya in Allah ya yarda. Aikinmu ya shiga lungu, ya shiga sako, ya shiga koro, ko muna da ƙudurin tunkara ƙasa in Allah ya yarda. Zai iya tuntuɓa mu namba 081 3249 4755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a cikin garin Gusau. Assalamu alaikum.